Muna Asabar 8 ga watan Rajab na shekara ta 1445 bayan hijira, wanda ya daidai da 20 ga watan Janairun shekarar 2023. Bari mu je zuwa ƙetare. Tsohon shugaban Saliyo zai zo Najeriya domin neman lafiya, duk da shari'ar da yake fuskanta a ƙasar bisa zargin hannu a yunkurin juyin mulkin ƙasar cikin shekarar da ta gabata. A ranar Laraba ne babbar kotun ƙasar ta baiwa Ernest Bai Koroma damar ficewa daga ƙasar na aƙalla watanni 3. A cewa watan Maris aka wato ake sa ran fara shari'ar da ake yi masa kan zargin cin amanar ƙasa. Mr. Koroma ya kwashe shekaru 11 yana jagorantar Saliyo har zuwa shekarar 2018, lokacin da aka zaɓi shugaba Julius Maada Bio a matsayin sabon shugaban ƙasar. An ga jirgin saman shugaban Najeriya ɗauke da Mr. Koroma lokacin da yake barin filin jirgin saman birnin Freetown a jiya Juma'a da rana. Matakin na zuwa ne bayan da aka yi ta samun rahotanni da ke cewa ƙungiyar ECOWAS ta shiga tsakani domin cimma matsaya da gwamnatin Saliyo, wanda ya baiwa tsohon shugaban ƙasar mai shekaru 70 damar ficewa daga ƙasar. Ofishin Firaministan riƙon ƙwaryar Pakistan Anwarul Haq Kakar ya ce an warware matsalar diflomasiyya da ta gita tsakanin ƙasarsa da kuma Iran. Matakin na zuwa ne bayan da duka ƙasashen biyu suka kai wa junansu hare-haren jirage maras matuƙa da na makamai masu linzami kan sansanin 'yan bindiga da ke ƙasashen biyu. Sakamakon abin da ya faru ne kuma ƙasashen biyu suka janye jakadunsu daga ƙasashen. A yanzu ana sa ran jakadun za su koma kan ayyukansu bayan cimma maslahar. A ranar Alhamis ne dai Iran ta ce hare-haren da Pakistan ta kai wa ƙasar ta sun kashe mutum tara, ciki har da ƙananan yara huɗu, a kusa da kan iyakar ƙasashen biyu. Ana ta ɓangaren, tun da fari Pakistan ta ce harin da Iran ta kai ƙasar ta a ranar Talata ya kashe ƙananan yara biyu. A safiyar jiya Juma'a ne dai Pakistan ta bayyana aniyarta na yin aiki da Iran don magance matsalar, sakamakon kiran hakan daga ministocin harkokin wajen ƙasashen biyu. Dubban magoya bayan mayaƙan Houthi a Yemen sun gudanar da zanga-zanga a Sana'a, babban birnin ƙasar. Wannan zanga-zangar dai na zuwa ne mako guda bayan harin saman da Amurka ta kai wa mayaƙan Houthi da shirin dakatar da su daga kai hare-hare kan jiragen ruwa a kogin Maliya. A ranar Laraba Amurka ta ce za ta sake ayyana ƙungiyar a matsayin ta wato na ta'adda. An dai ta zanga-zangar a Yemen tun farko, wato tun farkon fara yaƙin tsakanin Isra'ila da Yemen, sai dai zanga-zangar ta ƙara ta'azzara ne a kwanakin bayan nan da Amurka ta fara kai hare-haren kan mayaƙan Houthi. Houthi ta fara kai hare-haren ne kan jiragen ruwan kasuwanci a Maliya domin nuna goyon bayanta ga Hamas a yaƙin Gaza. Daga Rasha kuwa, hukumomin Rasha sun tabbatar da tashin mummunar gobara a manyan rumbunan ajiye manta da ke kudancin ƙasar bayan da wani jirgi maras matuƙi na Ukraine ya kai hari wurin. Kafofin yaɗa labaran Rasha sun ce tankokin mai huɗu ne suka kama da wuta, inda wutar ta bazu zuwa wuraren da ke kusa da yankin. Hukumomin jihar Bryansk sun ce babu wanda ya jikkata sakamakon gobarar. Wannan ne harin jirgi maras matuƙi na biyu da aka kai kan wato rumbunan yaƙin Rasha a cikin kwanaki 2. A ranar Alhamis ne wani jirgi maras matuƙi ya kai hari kan ma'ajiyar mai da ke Petersburg, birni na biyu mafi girma a Rasha. Tankokin Isra'ila, wato tankokin ƙasar Isra'ila, sun kaddamar da sabbin hare-hare a Khan Yunis, babban birnin yankin kudancin Gaza, bayan ruwan hare-hare ta sama da faɗan da aka fafata. Cikin kwanaki 8 da aka shafe babu hanyar sadarwa a yankin, ana ci gaba da nuna damuwa kan rayukan dubban fararen hula da ke yankin, waɗanda yawancinsu suka rasa mahallansu daga Gaza. Da yawa sun tsere a tsibirin Nasir, ɗaya daga cikin asibitoci Wato asibitoci kaɗan daga wato da suke aiki a Gaza. Dakarun Isra'ila sun zargi Hamas da amfani da asibitin a matsayin sansanin sojinsu, sai dai tuni likitocin Gaza suka musanta wannan zargi.
Ƙungiyar tuntuɓa ta matasan Arewa kan yunƙurin mayar da wasu muhimman sassan Babban Bankin Ƙasa CBN da Hukumar Kula da Filayen Tashi da Saukar Jiragen Sama ta Ƙasa FAAN zuwa jihar Legas. Shugaban ƙungiyar ya kuma jaddada cewa wannan mataki na tsaron da zai kawo cikas ga haɗin kan ƙasa da haifar da tattalin arziki da kuma haifar da rashin daidaito. Ya kuma nuna rashin jin daɗinsa da yadda manyan Arewa suka yi shiru game da yunƙurin. Ya ce bai kamata jigajigan Arewa su yi shiru. Arewacin Najeriya ta shiga cikin ruɗani. Don haka ya kamata 'yan Najeriya masu kishin ƙasa su riƙa tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan salon da ya kunno kai. Daga nan sai ƙungiyar AYCF ta yi kira ga hukumomin da abin ya shafa su sake duba waɗannan sauye-sauyen da ake shirin yi bisa la'akari da illar ka iya haifowa ga birnin tarayya da ƙasa baki ɗaya. Ministan harkokin wajen ƙasar nan, Ambasada Yusuf Maitama Tuggar, ya ce Najeriya ta cancanci zama mamba a cikin Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, duba da yawan al'ummar da take da shi da girman tattalin arzikinta da kyakkyawan tsarin tsaron da ƙasar nan ke da shi. Hakan na ƙunshe ne cikin wata takarda da mai taimakawa ministan na musamman kan kafafen yaɗa labarai Alkasim Abdulkadir ya fitar, inda ya ce ministan ya bayyana hakan ne yayin da yake jawabi a wajen wani taron kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniyar. Akwai buƙatar a mutunta tsarin da ta kafa kwamitin majalisar, musamman a faɗin duniya gaba ɗaya, domin yin tafiya bai ɗaya. A cewar ministan, kwamitin tsaron na Majalisar Ɗinkin Duniyar baya tafiya daidai da yadda dokar kafa shi ta yi tanadi. Akan hakan ne wakilinmu Kamal Umar Kurna ya tuntuɓi masanin tsaro Kaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya domin jin yadda kalaman ministan suke, duba da yadda ƙasar nan ke fama da matsalar tsaron a yanzu.
Gaskiya shi minista ya yi tunani mai kyau, saboda tabbas Najeriya ta cancanci a ce ta shiga cikin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya baki ɗaya, saboda ƙoƙarin da take yi a ƙasashen Afirka da Najeriya kanta da ma duniya baki ɗaya. Amma a da, domin idan muka duba a yanzu kam duk abubuwan da ya cancanta a ce muna ciki mun kauce akan wannan layi, saboda yau tsawon shekara kusan 10 muna ta fama da ta'addanci a cikin da ake zuwa an yi yayin su ya ƙare. To kaga ta ina za a ce muna ba da gudumawa ta ɓangaren tsaro? Kaga akwai abin dariya a cikin bayanan gaskiya, ba don komai ba ne saboda ganin cewar a ƙasar nan shekaru barkatai abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, wanda kuma mu muna ga cewar abin nan bai kai ya kawo ba. Su ma kuma ƙasashen duniya sun san cewar wannan al'amarin bai kai ya kawo ba, za a iya magance shi a cikin ɗan lokaci ƙanƙani. Amsar ka, Kamal, a taƙaice shine a yanzu ba mu cancanta ba.
Shi ma Malam Usman Yusuf Bala Tsamiya Babba, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum a ƙasar nan, ya bayyana cewa kalaman na ministan abin kaico ne.
Wannan in dai za ka yi masa kallo, to kallo kala biyu za ka yi masa wannan kalaman nasa. Na farko, za ka kalle shi kallo na diplomasiya, a irin rawa da Najeriya take takawa a ƙasashen Afirka wajen dawo da zaman lafiya da irin track record nata. So amma idan kai masa kallo na cikin gida ɗan ƙasa, idan ka ce masa gwamnati ta yi ƙoƙari tana samar da tsaro tana komai, to maybe idan ka je ka idan a ce zai yi irin wannan maganganun a jihohin Katsina, Zamfara da Sokoto, to kila inda ba dan irin jami'an tsaro da suke ba, kila wani ma zai iya kai masa naushi. Saboda me?
Shi an ce wai kare in ana biki a gidanku ya ce mu gani a ƙasa. Ba wai maganar Zamfara waye ake ba, ana maganar ma yanzu birnin tarayya Abuja, wanda har cikin wanda ya san Abuja ya san me ake kira Asokoro. Kwanaki har a cikin Asokoro aka je aka ɗauke mutane. Yanzu gashi nan an shiga University of Abuja, an shiga ina. Wannan a babban birnin tarayya, inda nan ne babban birnin ƙasar, kuma nan ne headquarter da ake maganar fadar mulki take. So ba a maganar sauran gurare. So kaga idan ka kalli waɗannan abubuwan, so 'yan ƙasa ba za su ce maka wai ana ƙoƙari ba a harkar tsaro a cikin gida, duk da irin maƙudan kuɗaɗen da ake kashewa.
Malam Usman Yusuf Bala kenan, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Ofishin kula da namun daji na musamman a hukumar kula da shige da fice ta ƙasa, Custom, ya bayyana cewa a cikin shekaru 3 ya kama kusan kilogiram 20,000 na haramtattun namun daji da namun dabbobi da aka yi ƙoƙarin fitar da su daga ƙasar nan ta haramtacciyar hanya. Jami'ar da ke kula da ofishin kula da namun daji, Abimbola Asafide, ta bayyana cewa kawo yanzu ofishinta ya samu nasara akan shari'o'in da suka shafi namun daji guda 12. Abimbola ta ce kafin kafa ofishin na musamman, hukumar ba ta samun nasara akan shari'ar safarar namun daji ba bisa ƙa'ida ba. Sai dai a yanzu Najeriya ce kan gaba a samun nasarar yaƙi da laifukan da suka shafi namun daji. Mai ɗakin gwamnan jihar Katsina, Hajiya Fatima Dikko Radda, ta ce batun tallace-tallace ga 'ya'ya mata na cikin manyan abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya. Ta bayyana hakan ne a yayin da take tattaunawa da BBC, inda ta ce ta samar da wata ƙungiya da za ta mai da hankali wurin wayar da kan mata. Ƙungiyar da mai ɗakin gwamnan ta Katsina Fatima Dikko Radda ta samar na wayar da kan mata kan kansar bakin mahaifa da kuma tallace-tallace.
Aikin da nake yi shine dai yanzu wanda nake fafutukar yaƙi da sankaran mama da kuma ta bakin mahaifa. Kuma dalilin da yasa nake yin shi shine mamata ta rasu ne a sanadiyar sankaran mama, kuma abin ya faru ne saboda bamu gane shi da wuri ba. Shine sai yasa na ce ni ko insha Allah Allah ya bani dama zan zama mai wayar ma mutane kai, musamman mata, akan sankarar mama da kuma ta bakin mahaifa, saboda gane ta da wuri shine yake sa kuma a warke. To ina son nan gaba ko bayan wa'adin mulkin mai gidana in ci gaba da ayyukan da nake yi a ƙungiyata ta Pledging Charity Foundation, wadda mun fi ƙarfi a yaƙi da kuma ciwon sankaran mama da ta bakin mahaifa da kuma ilimin 'ya'ya mata. Kamar yadda na ce, STEM ɗin nan da muke son ƙudurinmu mu fara booming ɗinsa a kan shi, muna son mu ci gaba. To, tallace-tallacen yara mata dai abu ne wanda yake ci mana tuwo a ƙwarya. Dalili da hakan ne a yanzu maganar da muke yi, kwamishiniyar mata ta jihar Katsina, Hajiya Zainab Musawa, tana nan tana shiri akan yadda za a gani an daƙile a wannan annoba da take damun mu a jihar Katsina.
Mai ɗakin gwamnan ta ce a yanzu bayan zaman mai gidanta gwamna, al'amura na rayuwa da dama sun sauya a jihar.
Al'amura da yawa sun canja, saboda da privacy inda kake da shi, zaka fita freely, ka je inda kake so, ka je kasuwa, ka je asibiti, ka je ina ne, babu wanda ya damu da kai. Amma yanzu in ma ya kama zaka je kai kaɗai, sai ka yi 'yan dubaru, ka sa face mask, ka dai shiga burtu wanda ba wanda zai gane ka ba. In kuma zaka je a matsayinka na matar gwamna, sai 'yan sanda sun bi ka, sai masu gadin ka sun bi ka. Kuma sometimes irin kana son privacy, it's very difficult. Amma alhamdulillahi, wannan ni'ima ciki. Gaskiya ni siyasar da na yi ta support ce, bani da wani burin fitowa takara. Na yi supporting mijina ne, kuma ina ga kaman haƙƙi ne a kaina in yi hakan, ba wai dan ina da wani burin fitowa siyasa ba.
Mai ɗakin gwamnan jihar Katsina Hajiya Fatima Dikko Radda kenan. A nan kuma wani likitan ido a asibitin Malam Aminu Kano, optician Abubakar Sani Wudilawa, ya hori iyaye su lura da lafiyar idanun yaransu, musamman ta yadda rauni a ido ke iya janyo hakiya tun daga yarinta. Optician Wudilawa, wanda ya ƙware wajen gwajin ido da bayar da gilashi ga masu lalurar gani, ya bayyana hakan ta cikin shirin Likitan Premier a yau. Ya ce mutum kan iya jin rauni a ido kuma abin ba zai bayyana ba sai shekaru sun ja, inda ya ƙara da cewa hakiyar ido ɗin na buƙatar kuɗi mai yawa wajen aikin cire ta.
Sau da yawa wasu abin da yake kawo musu wannan shine tsautsayi ko na accident ko na buguwa ko na duka a ido. Wani maybe yana ƙarami ma ya samu tsautsayin ko hatsari ko a yi faɗa a daki ido, to kuma shi ido kamar yana ajiye rauni ne. Maybe kana shekara 2 ka ɗan ji ciwo, an buge ka ido, to wannan ciwon taban shi ma kana girma shi ma yana girma. Lokacin da shekarunka suka cika, to shi kuma sai ya fito, kuma shi ma kullum ƙaruwa yake har ya tare hanyar ganin gabaki ɗaya, wanda sai an yi aiki mai ɗimbin tsada ma kuwa a iya cire shi.
Wudilawa ya kuma shawarci iyaye mata da su guji zama gaban murhu, ganin yadda hayaƙin ice kamar na bishiyar darbejiya ke janyo yanar idon.
Yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo yanar ido ma shi kansa wannan hayaƙin, musamman samfuri na icen da ake amfani da shi. An yi bincike an iya gano akwai itacen da yake gaggawa kawo wannan ma. Misali kamar icen darbejiya yana da ƙarfi, yana da yaji, wanda in kina gaban wuta kina kunna shi, yau da gobe hayaƙinsa yana taɓa idanunki, yakan iya cutar da idanu, ya tattaro miki yana yau da gobe. Lokacin da kika kunna wutar, ki baya baya da jikin ki ke kuma kan wannan hayaƙin a samu direct contact da idanu da hayaƙi.
Daga bisani ya buƙaci al'umma su zama masu yawan ta'ammali da 'ya'yan itatuwa kamar irin su mangwaro, karas, tumatir domin sukan taimaka wajen inganta lafiyar idon. Haka kuma ya shawarci masu amfani da gilashi su guji yin gaban kansu wajen sa tabarau, inda ya ce ko da gilashin gayu ne, kamata ya yi a garzaya asibiti domin samun shawarwarin ƙwararru. A dai ɓangaren lafiyar, hukumar da ke samar da magunguna da kayan aiki na asibiti ta jihar Kano ta lashe takobin hukunta masu asibitocin da ke sayan magunguna a wajen hukumar, tare da baza tare ta ce ba za ta saurara wa duk wanda ta kama da zagayewa hukumar yana sayan magunguna a bayan fage ba. Babban daraktan hukumar Gali Sila shine ya bayyana hakan da yake ganawa da manema labarai. Ya ce ba za su lamunci masu asibitoci suke dinga fita wajen hukumar suna kawo magunguna marar inganci tare da sauran kayan aiki na asibiti da muke da su a lungu da saƙo na jihar nan. Gali ya ce gwamnatin Kano a shirye take don ganin ta samar wa al'ummar ta magunguna masu kyau da inganci ga marasa lafiya don samun ingantacciyar lafiya.
Wannan kamar yadda na faɗa, daman abin da ma'aikatar lafiya take ta jira kenan, ta ga cewa wannan gida ya zauna da ƙafarsa, ya tsaya da ƙafarsa, domin a tirsasa wa dukkanin asibitoci cewa to yanzu fa wancan tsari ɗin ya rushe. Dama dan ba yadda za a yi ne aka rufe ido suke zuwa su kawo magunguna a daga guraren ma da ba a sani ba. Amma yanzu wannan al'amari ɗin ya riga ya wuce, kuma muna kira ga asibitocin da har yanzu ba su daina wannan halin na fita waje siyo magunguna ba, lalle su san cewa al'amari ya riga ya canza. Kuma da wannan nasara da aka samu a kotun koli, a lalle ma'aikatar lafiya za ta ɗau dukkanin matakan da ya kamata domin ta ga cewa lalle kowane ma'aikacin lafiya da asibiti ya yi abin da ya kamace shi a bisa tsarin doka da oda.
Gali Sila ya ce zuwa yanzu sun samu ragin bashin da ake bin hukumar daga kaso 1 cikin 3.
Yana ɗaya daga cikin nauyin da aka ɗora wa wannan gidan, samar da magunguna da kayan aikin asibiti masu inganci a wadatattu kuma cikin sauƙi ga al'ummar jihar Kano. Tarar wasu tun shekara ta 2019 sun kawo kayayyaki an sayar, amma an hana su kuɗinsu. Mun tarar da bashi ya kai miliyan 1,200,000. Kayan da muka tarar a gidan da kuɗaɗe in ka haɗa gaba ɗaya, to sai ka cika miliyan 101 ka iya biyan wancan bashin. Gwamnati ta ɗau alhakin za ta biya wannan bashi ɗin. Kuma mu ya umarce mu cewa duk wata mu ware wani kaso na kuɗi domin mu ga mun rage wannan bashi da ake bi. Alhamdulillahi, zuwa yanzu kusan mun biya kaso 1 cikin 3 na wannan kuɗaɗe da ake bi. Sanda muka zo asibitocinmu na jihar Kano kakaf ana kuka da rashin magani, to amma alhamdulillah yanzu kowa wanda ya san yadda asibitocinmu suke ya san an wadata su da magunguna. Kuma za ka ga sanda muka zo ana kuka da farashin magunguna a asibitocinmu, shi ma wannan ya kau.
Babban daraktan hukumar da ke samar da magunguna da kayan aiki na asibiti ta jihar Kano, Gali Sule kenan.
Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta kama wasu da ake zargi da hannu wajen yanke wata matashiya kai a wani otal da ke Yola, babban birnin jihar. Haka kuma an kama wasu ma'aikatan otal ɗin guda uku, Jacob da Efrata masu karɓar baƙi, da Isa, wani jami'in tsaro wanda ke bakin aiki a lokacin da lamarin ya faru a otal ɗin. Rundunar 'yan sandan ta kuma ƙara da cewa an gano wayar marigayiyar da kuma maganin da aka yi amfani da shi wajen yi mata fyaɗe a wajen da lamarin ya faru. Ga dai ƙarin bayanin da kakakin hukumar 'yan sandan jihar Adamawa, Suleiman Yahaya Nguroje, ya yi wa Premier Radio.
To wannan kame dai da kuke gani an yi ta ne biyo bayan korafin da muka samu a nan jihar Adamawa, yayin da muka samu labarin cewa akwai wani hotel wanda yake cikin babban birnin tarayya, inda wani saurayi ya je hotel din tare da wata, suka nemi ɗaki, sannan bayan sa'o'i kamar awa 1.5 ya fita, sake gaya ma receptionist zai je ya sayi wani abu ne ya dawo. Su kuma bayan awa 2 kuma sun koma ɗakin sai suka tarar ashe ma kashe ta ne yayi, ya ɗauki kanta ya sa a cikin jaka ya tafi. To nan take muka soma bincike, a makasudin bincike ne ya sa aka kama mutane uku nan wanda yanzu suna hannu, suna ba mu bayanai da zai taimaka ma kuma da yardan Ubangiji a cikin hannu da wanda aka yi wannan aika aika.
Kakakin hukumar 'yan sandan ya kuma baiwa jama'a tabbacin cewa kwamishinan 'yan sandan jihar Afolabi Babatola ya ba da umarnin cafko wanda ya aikata ɗanyen aikin. Hukumar tsaro ta Civil Defense reshen jihar Jigawa ta kame wani Malam Baba da ake zargi da yi wa mutanen ƙauyen Ranjasko barazanar ƙwatar kuɗi a hannun duk wanda ya ƙi fitar da zakka. Baba ya nemi taimakon wani abokinsa domin tilastawa mazauna ƙauyen su biyan zakkar ko su biya naira miliyan 7 7 kowannensu. A cewar kakakin hukumar ASC Badaruddin Tijjani Mahmud, jami'an hukumar sun samu nasarar cafke Malam Baba ne bayan abokin da suka shirya aikata lamarin tare ya garzaya ofishinsu.
To ne kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na sai dai kafin mu sallama ga bitar wasu daga cikin muhimman kanunsu. Tun da fari mun baku labarin cewa 'yan sanda sun kama wani gawurtaccen mai garkuwa da mutane a tsakanin Abuja da Kaduna. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya caccaki gwamnatin Bola Tinubu da cewa an samu tsananin fatara da yunwa da kuma rashin tsaro a Najeriya sakamakon gazawarsa. Rikici ya ɓarke bayan hukuncin kotun koli da ta tabbatar da Sule a matsayin gwamnan jihar Nasarawa.